Masu sauraron mu, bara addu'a ne muke yi don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Za mu tsunduma cikin shirin tare da yardar Ubangiji Allah Ta'ala, tare da taimakon injiniya ɗinmu mai suna Musa Tankwano. Za ku dagara ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Za mu shiga a cikin littafin nan mai suna Saƙon Gobe.
Saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙo ne, saƙon gobe, saƙo, saƙo, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe.
Masu sauraron mu, sunan littafin Saƙon Gobe, kamar yadda kuke biye da mu. Ban sani ba, masu sauraron mu, yalla kuna tuni da mun yi wata sanarwa a shekaran jiya ranar Talata, kuma jiya muka sake yin ta ranar Laraba. To, 'yan iya magana suka ce dai ga kai ga fata, ba a tambayar abin da aka yanka. Dalilin da ya sa ina tunani ita matar ta tashi ta zo da kanta saboda ta isar da godiya, kuma sannan ku ji ta bakinta don kar ku aza, ka san ɗan adam yadda yake, sai hankali. Amma muna godiya sosai. Malama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, ban san ta inda zan fara ba. Me sunan malama?
To, sunan dai wannan malama Fatima Ahmadu.
To, Malama Fatima Ahmadu, kwanan baya kin zo a nan wadda ni kaina kin sa ni kuka. Ba ni ba kuma mutanen da suka yi kuka ban san mutum nawa ba ne da suka ji labarin. Gashi Allah ya sa kin dawo, me ya kawo ki yanzu?
To, na zo ne don in ma jama'a godiya. Mutanen Annabi
sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
'Yan uwa na addinin Musulunci.
Na'am.
Waɗanda suka tausaya, suka taimaka, waɗanda Allah ba ikon taimakawa, da waɗanda suke neman su taimaka Allah bai ba su iko ba.
Na'am.
Ina fata Ubangijin Allah ya saka musu da gidan aljanna.
Amin.
Allah ya yaye musu duk wata damuwa da ke damunsu.
Na'am.
Allah ya sassauta musu, Allah ya ba su runwa mai sauƙi, Allah musu runwa a ranar hisabi.
Allahu Akbar.
Na gode. Akwai mutane da dama waɗanda sun kire ni su yi mini jaje. Allah ya saka musu da alheri. Na gode.
Amin. Amin.
A madadin Alhaji Garambe, na gode sosai. Ina ƙara godiya. Lalle abin da ya faɗa ba ƙarya ba ne. Tabbas haka ne. An yi haka. Akwai mutane kuma waɗanda suka ɗauka mini alƙawali da dama. Suka ce za su taimaka ma maigidana su sama mishi aiki.
Allah sarki.
Na ji farin ciki, na ji murna, maigidana ya yi murna. Lalle shi ba jahili ba ne. Shina da ilimi biyu biyu, akwai na addini, haka akwai na nasariya. Shina iya karanta, shina iya rubutawa. Kahin su bar aiki ya yi permis, shekaran jiya permis shi ya hito kwanan nan. Kuma na gode, Allah ya saka da alheri.
Haka.
Allah ya saka da alheri, Allah ya bar abin da ya haɗa.
Amin.
Allah kai ya ba mu ikon malalata su gurɓata mana rayuwarmu.
Amin.
Allah kai ya ba su nasara a kanmu.
Amin.
In dai akwai masoya addini, masoya annabin rahama, to insha Allahu ba a kumya.
sallallahu alaihi Gaskiya.
Allah ya kare mu da sharrin masu sharri.
Masha Allah.
Lalakku waɗanda ba su taimakawa da Allah, Ubangiji Allah ya yi muna tsaye da kanshi, Allah kai ya ba su ikon ɓata muna rayuwa.
Haka.
Insha Allah.
Fatima ko? Ɗazu ɗazu wani tsoho ya zo nan.
Tsohon nan da muka yi ƙiyasi, na tambaye sa, yana da shekara 85. Da kyar yake tafiya, ya zo yana da sanda, kuma ganin dai da dubaru, ya taso tun daga wata unguwa mai nisa, ya zaka a nan wurina. Da ya zaka yana tambaya, aka kawo ni, ya ce, "Kai ne wane?" Ni ce, "E." Ya ce, "Na zo ne don in ba da gudunmuwata a kan wannan mata." Ni ce, "Kaka," don ni ya wuce baba. Ni ce, "Ga mu masu ƙarfi." Ya ce, "Kaga, kar ka yi wannan maganar." Ya ce, "Na zo jiya ban same ka ba, ka tafi, amma yau na dawo. Kin ga kuɗin da ya kawo min." Ni ce, "A faɗi wane ne?" Ya ce, "A'a." Kin gane ta, jikka 10. Na ji tsoro kuma na yi tausayi ga mutumin da yake da shekara 85, a ce shi ne zai iya taimako, sannan wanda yake da ƙarfi yana da hali ba zai iya ba. Wannan jaka 10 ɗazu-ɗazu ya kawo ta, gata. Ya ce a sa ta cikin
hannunki. Haka zalika akwai jiya wani tsoho shi ma da ke nan Katako, bai raida a bayyana sunan shi ba.
Na'am.
Ya ba da gudunmuwa ta yi, shi ma ya ba da doya guda 10. Ya ce a kawo, mai gidana ya je ya karɓo ta. Ina fata Ubangijin Allah ya maida musu shi cikin mizaninsu.
Amin.
Allah ya ba su yadda suka taimake ni, Allah ya taimake su linkin ba linkin.
Amin.
Insha Allahu, Allah ya kare su.
Yanzu an samu dai kafa ta yin sana'a ko?
Alhamdulillah.
Ana iya ɗora tuwon a fara ko?
Allahu, alhamdulillah.
Abin da kike buƙata, kamar yadda kika zo da kuka, ki sami yadda za ki sana'a don ki tsira da kanki da 'ya'yanki da mai gidanki.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Akwai wata mata jiya ta zo, ita ma bata isko ni ba, amma ta tsaya jiruna na zo.
Na'am.
Ta kawo mini taimakon kwamfile huɗu ta kawo mini.
Ya?
Ita da kanta ta yi tattaki ta zo gidana tana jina. Ta kai mini suyan nan, ta dibi irin zaman da nake a cikin gidana.
Na'am.
Ta ce min za ta dawo. Duk inda take tana jina.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Akwai wata tsohuwa ita ma ta kai mini kwano 5 na hatsi a jiya da maraice.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Akwai kuma wani ya baku? Ya baki?
Akwai jiya wani shi ma yaro ne ya mini stock na 2000.
Na'am.
Akwai wani shi ma ya mana alƙawalin saƙon shinkafa.
Na'am.
Amma bai shigo ba, shi ma ya ce wajen garin Marshe yake, duk inda yake yana jina a halin yanzu.
Akwai wata da ta ce za ta baki?
Akwai wata ita ma ta kai kilo 10 na shinkafa.
Na'am.
Sun shiga hannuna.
Sun shiga hannunki.
Akwai wani yaro ana ce mishi Yusuf shi ma.
Ba sai an faɗi suna ba ai.
Eh, yaro ya bani Tausayi ne.
ko ya buƙaci.
Shi ma sana'a yake irin wagga ta jari bola. Ya ji émission kikku yana cikin tahiyar shi. Ya tsaya ya sha kuka ya gaji. Ya nemi inda nake. Ya ji wata mata da ta bani taimakon tarmus ta ce saboda sa ruwan sanyi. Shi kuma ya bani baro.
Baro na sawa a sa ruwan sanyi a saida.
Ruwan sanyi a saida, haka ya taimaka mini da baro. Sannan kuma ya ƙara jaka 2 ya ce amma baron shanta. Yana ji na duk inda yake a halin yanzu.
Ikon Allah.
Alhamdulillah. Na gode ma Allah, na gode wa jama'a da suka tashi suka taimaka da su, ba su bari rayuwata ta lalace ba da ta 'ya'yana. Kuma ba su ba da ikon shaiɗan ya yi galaba a kanmu ba.
Gaskiya.
Alhamdulillah, na gode sosai.
Masha Allah. Me za ki iya ce ma wanga shiri na Gafarka Mai Gida? Yau na san ke kin ga amfaninsa.
Lalle shi na da amfani sosai.
Na'am.
Wanda ya ce bai da amfani to bai san amfanin shi ba dan bai zo gare shi ba.
Haka.
Amma mu kan ko ba komi aƙalla na yi shekara 15.
Na'am.
Ina sauraron wanga shiri. Kenan alhamdulillah, yau ni kai ya biya min buƙata.
Na'am.
Ya biya min buƙata sosai.
Wani saƙo gare ki ga 'yan uwa, dangi, mata da maza a kan rayuwa?
To, ina da saƙo lallai, don ita duniya jarabta ce.
Haka.
Kana iya ka ji daɗi farko da baya kuma Allah ya jarabce ka. Haka Allah shi ya iya jarabtar ka kuma da baya kuma ya amshi abin shi.
Gaskiya.
A taimaka a tausaya.
A tausaya ma juna.
Insha Allah, a tausaya ma juna. Sannan Allah zai tausaya muna.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Allahu akbar.
Na gode sosai.
Na gode, Fatima. Me sunan lambar nan taki?
To, wallahi ni ba ta a kaina.
To, lambar ita ce 89 34 11 23, 89 34 11 23. Kuma masu sauraronmu, mun gode muku ƙwarai da anniya bisa irin gudunmawar da kuka ba da da taimako akan wannan lokacin da ta zo neman taimako daga ɓangarenmu. Gidan rediyo da talabijin na duniya shi ma yana muku godiya bisa irin yadda muka yi kira kuma aka amsa wannan abin. Na yi farin cikinsa. In dai a shi in na yi magana za a iya saurare, zan ji daɗi sosai a rayuwata. Na gode sosai, madam. Allah ya tsare, Allah ya taimako, kuma Allah ya ba da sa'a. Littafin idan za mu iya a cikin mintunan da suka rage, labari shine yanzu a lokacin da haka take kasancewa a ɓangaren ita kanta wannan mata wadda aka ce mata Hakima. Allah sarki. Hakima ta kira 'ya'yanta guda uku inda suka zamna, inda take hira da su. Shi take cewa, kun ga yadda Allah ya so da mu a yanzu, in zama mun zama abin kallo, sannan kuma mun zama abin shauƙi ga mutane. Ku kiyaye gwargwadon hali, kar ku yi wani abu wanda yake nuna cewa dan babanku ko mamanku suna da shi, ku gwada wani abu a cikin mutane. Abin da nake so da ku, ku yi adalci da gaskiya da alkawali da amana dan Allah. A lokacin nan shikenan, ‘yarta ce take cewa, mama, in Allah yarda, ga yadda muka samu horo daga ɓangaren ku da kuma karatun da muka yi na littafin Allah Alƙur'ani a wurin malam, za mu iya gwargwadon iyawarmu. Sai ta ce, Allah ya albarkace ku. Sai suka ce amin. Mama, wani aiki kike so yanzu a yi ne? Wannan shine abin da ɗa ko ɗiya ya kamata tambayi uwa ko uba. Amma za ka ga ɗa zai tafi, babansa yana nan ko mamarsa, bai tambaye sa me ya kamata a yi ne in akwai abin yi. Tana yiwa yana son ya aike shi, amma kuma ya tafiyansa. Yanzu a wannan labari ma mu mai suna James Baby, an kawo ta gidanta, gidan nan nata, gidanta a cikin mota, an sabko ta, an ba ta mota gurguwa. To, in kuna ɗauka waya kuna iya tafiya waje. An kawo ta cikin mota gurguwa, shikenan yanzu sai aka sauko ta. ‘Yar aiki tana ganin ta, sai ta zaburo a wurinta. A lokacin nan sai take cewa, ranke daɗe. Sai ta ji ɗanta yana ƙara, yaron nan yana kuka, kuka mai ƙarfi. Merci beaucoup. A lokacin nan shikenan sai ta koma a wurinsa, sai ta ce, mamarka ce ta zo, mamarka ce ta zo, an zo da ita ta samu lafiya. A lokacin nan ya ƙyanƙyashe da kuka kamar in yaro wuta ta ƙone sa. Ka san akwai wani kuka na yaro ƙarami wanda kamar rayuwarsa ta fita, ka ji yana hik saboda tsananin zuciya da abin da yake damunsa. A lokacin nan shikenan ta zo ta ɗauke sa, tana lallashinsa, tana lallaɓensa, ta yi ƙoƙarin kawo shi a wurin mahaifiyansa. A lokacin da mahaifiyansa ta yunƙura tamkar ta tashi, amma ba ta iyawa, a lokacin nan sai ta fara kuka. Ba mata ce ta ce, Allahu akbar, kin ga duniya ko? Ita duniya kenan, kana da ranka take baka shegen kashi, kuma kana ji kana gani baka iya aikata komi a duniya, ko da kai ko ba da kai ba, duniya ta ƙare da kai. Kai, wallahi kowane lokaci in tsaya ni nazari, sai in ga ɗan adam wallahi abin tausayi ne. Wannan ya sanya ma wusar yanzu shikenan matan nan take kuka, uwarta take cewa, kukan me kike yi? Wani kuka kike yi? Me amfanin kukanki? Idan ki ƙara buɗe bakinki, ciwon da gare ki ba zai tausaya ba, zan yi ƙoƙarin in mammake ki. A lokacin nan abokiyar ta ce, yi haƙuri, don Allah yi haƙuri. A'a, sai yanzu ne na madan ya zo? Wannan duk canjinta ne? A'a, kuɗinta, a kai ne? Wata uwarka? A watar mamarka ta ce a ba wannan malamar wadda take neman taimako? Allah sarki. Wannan shine Hassan mai lifta wanda yake kawo mana shayi.
Shekara da shekaru, tubarkalla, Hassan na ta ƙoƙari. Kai ma Allah shi biya. A ce ma Haruna muna godiya. To masu sauraron mu, yanzu abin da yake faruwa shine a labarin, Allah sarki, daga bisani yanzu sai 'yar aiki ɗan ya ƙiya sam, ga ɗanta tana ji tana gani amma ya ƙi yarda da ita. Yanzu ga ta a cikin gida babu kowa sai 'yar aiki, sai ita, sai halinta. Sai uwarta ta ce, to mu dai yanzu abin da muka iya yi mun yi, mun zauna a asibiti, ni ma zan koma in kula da ubanki, don ni ba zan iya zaunawa a nan tare da ke ba. A lokacin ta ce, haba mama, ta ce, i ƙwarai kwa, ni dai na gari in kula da babanki saboda can ne aljanna ta take a ƙarƙashin ƙafafunsa. Shi kuma aljanna ki da take ƙarƙashin ƙafafun mijinki, yanzu sai ki ƙoƙari ki tono ta. A lokacin nan uwar take cewa, ‘yar aiki, shikenan za mu tafi, sai mun taho ganin ku. Yanzu uwar ta fita tare da ƙawarta, suka bar ta zanne a cikin mota, mota irin ta guragu a cikin gida, a cikin falo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wala hawla wala quwwata illa billah. Yanzu a lokacin nan shi na ma'usar mu ta kira yar aiki, yar aiki ta zo tana goye da wannan yaron ya kankame a jikinta. Shin bacci yake yi ko ko bai son ganin uwarsa ne? Sai take cewa, ki bani ruwa in sha. Ta kawo mata ruwa ta sha. Sai take cewa, wani irin abinci za a yi miki, in ji yar aiki? Ta ce, duk wanda ki yi. A lokacin nan sai take cewa, zo ɗauko mini waya. A lokacin da ta ɗauka za ta kira mai gidanta, amma ba za ta same shi ba saboda yana garkame a gidan yari. Yanzu a lokacin nan sai take tambayar 'yar aiki ina mai gidanta. Sai ta ce, ab, ni cewa nike ma kamar kina da labari, ai mai gida yana can a gidan maza, an kama shi. A lokacin nan shikenan sai ta yi ajiyar zuciya, sai ta ce, haka ne gaskiya, da ni da shi ɗan jimma ne da ɗan jimmai, haka ta faɗa. Amma sai dai nasa yana da sauƙi, tun da sauƙinsa yana nan da ƙafafunsa da hannuwansa da idanunsa, amma ba yana da sauƙi a wurin Allah ba ne. A cikin wannan labari ma ram yanzu da wasu abokanansa da suke hulɗa da shi suna ziyartarsa don su gane shi, su ce masa wannan ƙaddara ce. A lokacin nan duk wanda ya zo a gidansa don ganin matarsa, in ya iske ta sai hankalinsa ya tashi. Tab, yanzu fa kun san duk lokacin da ka zo a can kaburbura ana ginan rame ana sawar ɗan uwanka ko babanka ko mamarka ko kuma ƙananka ko wanka ko abokinka da kake ji da shi ko matarka ko wadda za ka aura, a wannan lokaci hankalinka ne zai tashi. Mausararmu, ka san dai duk yadda aka yi wata rana to sai an sa ni a wurin nan, kai ma sai an sa ka a nan. Shi yasa wai aka ce ana barin na kwana wai domin na falke. Yanzu lokacin nan shi kenan duk wanda ya koma cikin abokanan sai ce tabbacin, amma wannan al'amari fa ya kazamta ƙwarai. To a aka yi dukkansu suka zama iri ɗaya? A to ba lamari ba ne, ba malamai suna ta fadar irin wannan maganar ba, amma an kasa ganewa. A lokacin nan sai wani yake cewa, kaga dukkan mu zango ɗaya muke, kuma abutan mu ɗaya ce, kuma ɗabi'un mu iri guda ne, wallahi mu koma ma Allah. Kun ga abin da ya faru gare shi da shi da matarsa, wallahi yana iya faruwa gare mu, dan babu wanda ya fi ƙarfin Ubangiji Allah ta'ala. Abokanansa su uku, shine na fudu. A lokacin nan sai yake cewa, kai, amma gaskiya ana ce masa Ismo, ka san kamar su Ismaila ne, sai a cire sunan sai a sa Ismo ko Simo. Ya ce Simo, ya ce masa na'am. Ya ce ka san menene? Ya ce na'am. Wallahi da na ga matarsa sai na ga kamar ba ita ba. Kadiba yadda matan nan take haɗaɗɗa ce, ga ta tsaye tsaf, amma a yau ga ta babu ƙafafu. Sai ce kai nata kake gani, baka ga shi ba, ga ya ca a garkame gidan yari. Sai ke cewa wallahi ni na ji tsoro, kuma daga yanzu in Allah ya so ya yarda wanga ya zama mini ishara a rayuwata. Sai ce ah, Ismo, ka sare ke ne? Ce kai baka sare ba, kai baka yi saranda ba, Kai baka ji tsoron Allah ba? Bai kamata mu ji tsoron Ubangiji ba? Ashe abin da ya faru ga wani bai isa wani tsoron Allah ba? Kaga da kaga gemen ɗan uwanka ya kama da wuta, to yi ƙoƙari ka sa mana ka ruwa wallahi. Kar ka ga nisan ɓanna, komi nisanta, in ba kai hankali ba sai ta iso a gare ka. Ba nan ba, a wani lokaci aka ce wannan cuta ta faru a ƙasar China ko? A kawai China ne, nesa ne, a ina mun ina ita. A ƙarshe sai ga ta ta shigo a cikin ƙasashenmu. Masu sauraronmu, bala'i neman tsari ake a gare sa, ba a ganin nisansa. Kamar misali yanzu irin wanda yake faruwa a can ƙasar nan ta Ukraine da ita da mai suna ƙasar wa Rasha. Kar ku ga nisan shi, mu nemi tsari ga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da ka nemi tsari, Allah zai tsare ka. Mu kan muna fatan mu gama lafiya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu da ƙasashen duniya da kuma ƙasashen da suke kewaye da mu. Masu sauraronmu, a wasu shekaru ba na aka yi wani abu a ƙasar Libya ba, lalle iyaka ce, amma ba ƙasar mu ce ba, amma wani ganin yake nesa ne. Shin wannan abin bai shafe mu ba? Idan ka ga mutum yana wani abu, neman tsari ya kamata ka yi, kuma ku tashi haikan don neman tsari ga Allah mai girma da ɗaukaka. A cikin wannan labari masu sauraronmu mai suna Saƙon Gobe. Saƙon Gobe labari ne, labari ne wanda yake tare da mu a gidan rediyo da talabijin na duniya.
Saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙo ne, saƙon gobe, saƙo, saƙo, ba mu san da me.
Masu sauraronmu, a nan ne za mu dakata mu ja burki a madadin duka abokan aikinmu da suka dafa mana, da ni jagoran shirin da na shirya kuma ni gabatar. Sunana Alhaji Abubakar Grambe. Muna yi muku fatan alheri, 'yan uwa. Ba ni da moral, in ji Bature, ba ni da ƙarfi sosai. A ba mu aro, ba gobe ba nake nufi, ranar Litinin in muna da rai. Ranar Litinin za ku ji ci gaban wannan littafi bi iznillahi. Ya za ta kaya a gidan mai suna shi Maharazu? Ga matarsa a gida ba ta da kafafu. Ya Maharazu yana can a gidan yari, ga ɗansu kuma tun suna a gida bai yarda da su ba. Yanzu ya za a yi kenan da wannan yaro? A ɓangaren shi kansa yaron nan matashi mai suna Yahaya, ga shi kuma soyayya ta kulli tsakaninsa da yarinyar nan wadda aka ce mata Nana. Bari mu dawo a wajen Alhaji Kadaɗe, tare da shi da matarsa da 'ya'yansa suna cikin farin ciki, jin daɗi. Amma wane ne farin ciki a yanzu? Su ne iyayen mai suna wanda aka ce masa Babaye, Babaye da ya hauka shekaru da dama sakamakon wani asiri da aka yi a kan bakin shagonsa. Allah ya warwarar da wannan abin, shi yasa ake cewa shi fa asiri lokaci gare sa, idan baka yi hankali wata rana walwalewa yake yi. Ka fasa